Domin samun ingantattun littattafan Hausa, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa na YouTube channel na Hausa Novels TV domin samun sababbin littattafan da zarar an ɗora muku. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shiga cikin littafin Kara da Kiyashi kashi na 8 na yau February 18, 2023. Tare da ni Ismail Modibo, Hausa Novels TV. Ku danna follow na YouTube channel na Hausa Novels TV, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku danna follow na Facebook page na Hausa Novels TV, sannan ku danna ƙararrawa. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Amarachi yana sa brain ɗina ta soma mini wani tunani mai kamar cewa lallai a mutuwar momina da matata akwai wani secret wanda yana da buƙatar na sani. Asma'u, ban san ta yaya zan fara ba. Ya yi ajiyar zuciya tare da yin shiru. Asma'u ta ce a ranta, Ambar da Ambrin sun gaya mani cewa mutuwar momin Michael da matarsa abubuwa ne da suke da connection da juna, kuma yake ɗauke da wani sirri wanda iyayensu ne kawai suka sani. Wato su ne kawai za su iya bayyana wannan sirrin, kuma ina da tabbacin ba za su bayyana shi cikin sauƙi ba. To amma menene sirrin zai iya zama? Kuma me yasa suka sani alhali Michael bai san hakan ba? Lallai lamarin mutuwar Amarasi matar Michael da Amarasi mominsa lamari ne da yake da buƙatar a tona shi kowa ya ji. Tunaninta ya katse a sanda Malik ya ce mata, "Let me get some cold drinks for you." Gyaɗa masa kai ta yi cikin murmushi. Michael ya tashi ya shiga domin ya ɗauko mata. Few seconds da fitarta, wato few seconds da fitarsa, Asma'u ta riƙa jin kuka mai ban tausayi yana fitowa daga wajen garden. "Wa ke kuka?" Ta ce da mamaki. Da haka ta tashi ta nufi garden, tana mai binta inda ta ji muryar tana fitowa. A daidai sanda ta fita ne Mubarak ya zo wajen. "Ina Asma'u ta tafi?" Sannan ne kuma Michael ya dawo ɗauke da chill coke da glass cup. Ya duba bai ga Asma'u ba, ya ce cikin mamaki, "Asma'u ta je ina ne?" Cikin ɓacin rai Mubarak ya dubi Michael ya ce, "Wato kana tare da ita kenan for a long time. Waye baka izinin kasancewa da fiancée ɗina? Who the hell gave you that permission?" Michael ya bala masa rara ya ce, "Stop spewing nonsense, man. Kana so ka ce kana da ikon ka hana Asma'u kasancewa tare da ni saboda dabba ce ita irin ka? And for your kind information, Mr. Dambo, ina tare da Asma'u for a long time. Why? Saboda baka tare da ita. Ta zo gidan nan domin kai, saboda kai. At least ka bar ta the one of the family member. Idan ma ta kama ka rabu da ita, but now kai tafiyarka harkan gabanka. Kai abin da kai kaga ya kyauta kenan?" Mubarak ya kau da kai ya ce, Na je wajen mom da na ga ita Asma'u ɗin tana waya. Kuma ma kai da kake cewa haka, kai me ya shafe ka? She's my fiancée, she's my right. You have nothing to do with her." "Of course I do." Michael ya katse shi. "I do. She's my guest. And idan ka aure ta, she's my sister-in-law. Don haka, ko ka ƙi ko ka so, akwai connection a tsakanina da Asma'u. Kuma wannan gurɓataccen tunanin naku da baƙar zuciyarku a game da ni da Majid ba shi ne zai hana kyakkyawan alaƙa tsakanina da Asma'u ba da ɗana Majid. Actually, you know what? I can truly commend that ta wajen zaɓen matar aure lallai kwanyarka tana aiki da kyau da ka zaɓo mace kamar Asma'u, the supreme wife material. Sai kai koyi daga gare ta." Mubarak ya murmushi ya ce, "Thank you. And no thank you, because I, by the way, yabon gwani ya zama dole. Dole ka yaba ma Asma'u mana, mace musulma mai riƙo da addini, wayayya, kyakkyawa, typical wife material, ba irin 'yan." "Don't you dare!" Michael dakatar da shi cikin tsananin zafi, wanda hakan ya tsorata shi kansa Mubarak sosai.
Kafin kuma Michael ɗin ya saki murmushi ya ce masa yana gyara masa wuyan rigansa, "Darling, actually bana son Asma'u ta auri Wawulo, so ya kamata ka kiyaye bakinka. Ina so shi ta cutar haƙoran da ke cikinsa ko?" Mubarak ya ce a ransa, "Ya kamata na canza topic ɗin nan fa, don naushi ɗaya mai kyau idan Michael ya mun, na yi sallama da haƙoran bakina kenan." Shi abu jiki a babban ƙara kamar ɗan wrestling. Da haka ya ce, "Yanzu the main point is, ina Asma'u take? Ya kamata mu duba ta." Michael ya ce, "Oh yes, ya kamata mu duba ta." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Lokacin da Asma'u ta nufi garden don ganin muryar wace ce take kuka, sai ta kasance a halin ci gaba da bibiya har izuwa a sanda ta tsunduma a cikin garden ɗin gaba ɗaya, a inda ta ji kukan yana mai ci gaba da ƙaruwa, wato ta matso kusa da mai kukan kenan. "Hello," ta faɗa tana mai ci gaba da duddubawa. Sai cikin gida kuwa, Michael ne ya je ga sashensa ya gani ko Asma'u ta je ga Majid, amma ba ta nan. Majid kuwa yana bacci. Ya wuce zuwa ga su Ambar da Ambreen da suke hira. Ko da suka gansa a halin damuwa, sai hankalinsu ya tashi. Sai hankalinsu ya tashi. "Bye, lafiya?" Mike ya ce, "Kun ga Asma'u?" Suka girgiza kai, "No." Da sauri ya fita a inda su ma suka bi bayansa. Mubarak kuwa shi ne ma ya duba ko ina bai ga Asma'u ba. Ko da Asma'u da Akuyande suka ji hakan, sai suka kalli junansu a tsorace. Amina ta ce, "Ina fatan sashen nan a kulle yake." Akuyande ta ce, "Mahaukaciyar ina ne ni da zan bar su a buɗe? Ko key ɗin baya kusa, sai dai Asma'u ina take shine abin tambaya." Amina ta ce, "Tun da yarinyar nan ta sanya ƙafa ta shigo gidan nan, na ji iskar da nake shaƙa ma ta canza. Ko ki yarda ko kada ki yarda, wannan ruwanki, amma I can guarantee you zuwan Asma'u ɗin nan barazana yake ga sirrikan gidan nan." Akwai yadda ta toshe mata baki, ya rabba. Amina, ki yi shiru for now please. Yanzu batu mai muhimmanci shine ina Asma'u? Wani amsa za mu ba ma iyayenta idan ba mu ganta ba? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. A can garden kuwa, Asma'u ta ci gaba da bin kuka inda ta soma jin ana cewa, "Nyere m aka biko, nyere m aka biko, nyere m aka biko." Wato don Allah a taimake ni, don Allah a taimake ni. Asma'u ta ce da mamaki. Nyere m aka na nufin a taimake ni a yaren Igbo. To fa, wace ce wannan? Ta ci gaba da bin sautin domin ganin wace ce. A can gida kuwa gaba ɗaya an yi siko-siko cikin damuwa. Akwai yanda ta ce, "Ina Asma'u kuke tsammanin za ta je ta bar wayanta a nan ba tare da ta gaya ma kowa ba? It's not fucking making sense. Are you sure that kun duba ko'ina?" Mubarak ya ce, "Mun duba ko'ina, mom." Michael ya ce, "Banda wuri ɗaya." Cikin mamaki kowa ya kalle shi tare da cewa, "Ina kenan?" Michael ya ce, "Garden. Maybe Asma'u tana son zuwa garden, shi ne ya sa ta tafi can." Ko da jin haka sai gaba ɗayansu suka kwasa zuwa garden tare da sa ganin Asma'u a can. Littafin Kara da Kiyashi, wato spin off na littafin Mugun Nufi, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci, sai Allah ya kai mu weekend mai zuwa a February 25, 2023, a inda za mu ci gaba da karantowa a cikin kashi na 9. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.